أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, cikin ci gaba da bayanin abubuwan da suka faru kafin waƙen Karbala, wanda ya zama dole a yi abin da sauri saboda ainihin lokaci na ƙure mana. Yadda muka ɗauko magana ɗin zai wahalan gaske ya zama tiryan-tiryan har ya zuwa a waƙen Karbala ɗin. Kowa kuma mutum zai fahimci wani abu guda, cewa su Larabawa, hasatan ma Ƙuraishawa, su mutane ne masu tsananin zafin ƙabilanci. To kuma wannan ƙabilanci shine ainihin musabbabin hassadan da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, har aka imani da shi, har aka yaƙe shi. To kuma bayan kafuwan addininsa suka ga kuma sai hasadan kuma ya daɗa ƙaruwa, amma ba yadda suka iya saboda Annabi ya riga ya fi ƙarfinsu. Na'am, akwai wani irin ra'ayi da yake yaɗuwa, ya riga ya yaɗu tsakanin mutane kan cewa waɗanda suka ga Annabi suka imani da shi a zamaninsa su ne ake ce masahabbai, kuma duk cikansu tsarkaka ne, kuma duk Allah ya yarda da su, kuma kowannensu kai koyi da shi ka shirya. Wannan ra'ayi ba shi da hujja a aya, ba shi da shi a hadisi. Akwai mutanen kirki wanda suka yi imani, suka kyautata imaninsu, suka sadaukar da rayukansu da dukiyansu wajen tabbatan addinin nan, suka rayu akan haka nan, suka mutu akan hakan. Amma ba yana nufin kowane mutumin da ya ga Annabi haka yake ba. In ba haka ba, me yasa ayoyin Alkur'ani suke magana dangane da waɗansu mutane masu waɗansu ɗabi'o'i kamar raunin imani? Kamar yadda Allah ta'ala yake ce ma matan manzo Allah, wala takhda'na bil qawl, wala takhda'na bil qawli fa alladhi fi qalbihi marad. Kar ku karya zance in kuna magana, kar ku karya magana, don kada wanda yake a zuciyarsa akwai ciwo ya ji sha'awa. To mai zuciya da ciwon nan a yanzu ne ra'ayi yake ko a lokacin Annabi din? A lokacin annabin kenan. To shi wane ne kenan islahin ama? Sahabi ke. Kaga da hujjan Alqur'ani akwai masu zuciya da ciwo, har ma saboda haka na aka ce matan manzo Allah za su magana kar su karya murya, domin shi mai zuciya da ciwo zai ji sha'awa ne. Kaga akwai masu zukata da ciwo kenan. Haka kuma idh yaqulu al-munafiquna wallazina fi qulubihim marad ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. A yayin da munafikai da waɗanda suke a cikin zuciyarsu akwai ciwo, akwai cuta a zuciyarsu, suke cewa Allah da manzonsa bai mana alƙawarin komai ba sai ruɗu. Su wayannan a islahin mutamawa Ama menene wa'annan mutane sahabbai kenan? Kaga waye ce a cikin waye ce sahabbai su ma ba abin munafikai su ma ba sahabbai ba ne, su ma sahabbai ne ma. Lokacin da wasu suka kawo ma annabi shawaran ya kashe Ubay bin Salul, ya ce ba zan kashe shi ba saboda kada mutane su ce Muhammadu na kashe sahabbansa. Wannan cikin ruwayan su na akwai hakan. Ga sunan ga ayoyin Alkur'ani da ke magana dangane da wayannan mutane. Akwai inda Allah ta'ala yake cewa ya tazuruna ilaikum idza raja'tum ilaihim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijs. Za in kun dawo su da aka fita yaƙi su ba su fita ba, in kun dawo za su kawo muku hamzari don ku ƙyale su, to ku ƙyale su ɗin, su ƙazanta ne. Wa ma'awahum jahannam. Waɗannan mutanen sun mutu ne annabi yana da rai ko ku annabi ya mutu ya bar su? Wannan saukan tauba ba jimawa manzo Allah ya bar duniya. To ina aka sami cewa hakuka kuma cikin tauba ya kuluna ma suna cewa ma qalu wal qalu kalimatul kufr wa kafaru ba'da islamihim wa hamu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadli. To a ina ne wayannan mutanen manzo Allah ya ba su? Ta ina ne duk wanda annabi ya bari gaba ɗaya ya zama sunansa sahabi kuma sunansa yardajen Allah? Kuma kuna da ruwaya kuka ce kuna da ruwaya manzo Allah ya yi haddi wayanda Allah ya yarda da su ne. Kuna da ruwayan cewa wani ya sha giya ya shigo masallaci, daga mai dukansa da takalmi zuwa mai tsine masa, manzo Allah ya ce a ba kun ƙara mashi masifa ne, ba aka za a yi masa ba. Yarjejen Allah ne yake shan giya ko sahabbai su halatta su sha giya? Kun bayan manzo Allah akwai su da dama wanda aka yi masa haddi, yana nan a rubuce, a ce wani an yi masa haddi akan ya sha giya, kuma yana nan ana ruwaito hadisi da gare shi ana ce mashi radiyallahu anhu. Kuma wa'u ba kuna da ruwaya cewa a ƙoraman manzo Allah gobe kiyama za a ga mala'iku sun zo sun shiga tada wasu na koransu, sai manzo Allah ya ce sahabi sahabi, sai mala'iku su ce ba ka san abin da suka haddasa bayan ka, a kore su daga ƙorama annabi. To radiyallahu anhu kenan. Ba wata hujja walau a aya ko a hadisi da ta nuna cewa duk wanda ya ga annabi ya imani da shi imaninsa kamili ne, kuma shi abin koyin kowa ne, kuma ya fi kowa daga annabi sai shi. Haka suka ce daga annabawa sai wanda suka ga annabi. Ba inda ba hujja akan wannan. Na'am, ba mu ce muku kuma idan aka faɗi wani abu dangane da wani yayi wani abu ba daidai ba sai ka ce kuma kai me aka ce kuɗin goro ɗin nan kawai sai kawai sai ce ai kun ce masabai kaza. Waɗansu muka ce ba mu ce kowa ba, kuma waɗansu nan lalle maƙiya annabi ne, sun ƙi annabi kafin su imani da shi, annabi ya fi ƙarfin su, suka zo suka imanin dole suka shiga zagon ƙafa, kuma an naɗa su manyan manyan makamai, kuma sun yi miyagun abubuwa, kuma sun yi ƙoƙarin duk yan yadda za su kautar da addinin Allah bai yiwu ba ne. Akwai wani ana ce masa irin mahu dan Mugira bin Shu'uba ne, shi ke ruwaito cewa babansa Mugira bin Shu'uba ya dawo gida bayan isha daga fadan Muawiya, sai ya gan shi fuskansa a ɓaci, ta kai mu maran nan ma bai iya cin abinci ba. Sai shi ya baba mai faru na ganka cikin bakin ciki gashi kuma har abinci ma baka ci ba. Yace na fito daga wanda yafi kowa fasikanci, a wani ruwa afsaqin nas, jitu min afsaqin nas, a wani ruwa ma akfarin nas. Yace wani? Yace Muawiya man. Nace masa ya Muawiya, yanzu ka fi ƙarfin Banu Hashim, yanzu babu Hashim ko ɗaya da ka naɗa gwamna, mulki gaba ɗaya na hannunka ne, ba ko wani mukami ko famanan sakar ba Hashimi ba, Ko tirejara a gwamnati. Shi yanzu ba Hashimi da kai ke jin tsoron su, duk an talakantar da su, an mashi su talakawa, ba mai mukamin kom. Yanzu ba ka jin tsoron wani abu, mulki ya tabbata hannunka. Saboda haka ka sadar da zumunci da su ma. Ka riga ka samu babban ɗaukaka, iko na hannunka. Sai ya ce haba, kai baka san ɗaukaka ba. Ya ce Abubakar ya yi mulki ya wuce, sai dai a tuna da Abubakar. Umar haka ya yi mulki ya wuce, sai da a ce Umar. Usman ya yi haka nan, kowanne sai dai a wuce a cewa ne ya mulki. Ya ce amma kullum sai an kira sallah an ce ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Ya ce akwai kai irin da larabci ne ce la aban lak, wani irin ɗaukaka ya kai ga wannan. Ya ce sai na hana wannan, abaitu illa dafanan dafanan, abin da ya ce na ƙi yadda sai na bizne na bizne sai na bizne Muhammadu Rasulullah ɗin da ake cewa. To shine abin ya bashi mamaki, shi yana ganin cewa sai da yana iyawa da yayi kuwa ya gagare shi. Kuma Yazid karara bayan kashe Imam Hussein da aka kai masa kan Imam Hussein, abin da ya faɗa cikin abubuwan da ya faɗi, ya ce ina ma kakanninsu za su taso da rai yau su yi farin ciki su ga abin nan da suke burin ya auku gashi auku. Suna ganin kamar gwarzon Banu Hashim ba za a iya kawar da shi ba, yau gashi sun kawar da shi. Ce Banu Hashim sun yi wasa da mulki ne kawai, ba wani alƙur'anin da aka saukar, ba ma wani wahayin da aka yi. To wayannan da suka ki annabi a lokacin kafin ya galaba a kansu, suka imani ala dole, da kuma waɗanda suka imani son ransu ya biyo, ko sun yi ɗama'an ko kuma ɗama ya haihu daga baya, sun yi abubuwa daban-daban na ganin cewa sun tabbatar da cewa addinin nan ya zama mulki kuma a hannun gidansu. Sun maishe shi mulki. Kuma manzo Allah ya ambaci wannan a cikin huduban Gazir, ya ambaci cewa nan gaba za su mai da abin nan sarauta wanda uba zai gadar maɗa. Wani mamaki sai suka riƙa cewa ai kuma abin da kuke cewa kenan, ba kuna cewa imama din gado ne ba? Sai mu ce lalle ba mu ji haka nan ba. Imama ga zaɓin Allah ne, ba gado ba ne sam. Imama zaɓin Allah ne, amma Allah ta'ala kamar yadda ya zaɓi Adamu da Nuhu da Ali Ibrahim da Ali Imran alal alami zuriyatan ba'dha min ba'd, ya fifita zuriyar Muhammadu akan sauran zuriyoyi. Saboda haka ya zaɓi waɗannan shugabannin guda 12 daga cikinsu illa iyaka. Amma ba gado ne wanda lazim in ba wannan wannan ne zai gada ba, ba haka ba ne. Zaɓin shugabanni ne wanda Allah ya yi, kuma sai ya girmama manzan Allah da wannan, kuma a cikin 'yan sai fifita Husaini alaihi salam saboda sadaukar wanda ya yi, ya zama sauran duk a'imma za su daga cikin tsatsonsa ne. Kamar irin wannan tagomashin da Allah ta'ala ya mai Ibrahim, ya sa duk annabawa a tsatsonsa ne. Amma ba wanda yake rayawan cewa abadan sarmadan duk inda ake mulki ba Hashimi ne zai zama sarki, ba ce haka nan ba. Ba ce kowane gari na musulmi to ba Hashimi ne sarki ba. Ko zamanin imam ba sarki ba, ana iya samun sarakuna ƙarƙashinsa. Saboda haka imama ba gado ne ba, imama zaɓin Allah ne. Ku su ku abin da suka yi na banuwa da banuwa da suka kafa mulki, su gadon sarauta suka yi. To Kuma da yake akwai ɗama daga gida-gida, wannan gidan yana fatan ya zama gidansu ne, wannan yana fatan gidansu ya zama gidansu ne, wannan yana fatan gidansu ne. Wani kuma yana mara ma wasu gida baya don yana ganin shi ba bai da ahaliyan a ce gidansu ne suka kafa sarauta, yana mara ma wasu. Ko kuma ittifaƙinsu akan cewa ko ma waye zai yi amma ban da Banu Hashim, kuma ko da ma waye zai yi to amma ban da Ali, banda Ali bin Abi Talib. Don haka ne ma da na farko suka so su ja Abbas a jikinsu, suka ce to tun da yake wannan al'amari tun da mutane da zukatan suna tare da Ali ne, inda za a ba Abbas wani kaso a wannan al'amari da shi da jikokinsa ya zama gadon gidan Abbas, in har ya karɓa zai magance mana matsalan Ali. Suka ce ko ga Abbas, suka ce Allah ya aiko Muhammadu manzo, kuma gashi ya mutu, kuma gashi jama'a sun zaɓi magajinsa, to kuma muna ganin saboda kusancin ku da annabi ya kamata kai Abbas, sun da kai dattijo ne a gidan annabi din, mu yanka maka wani abu na kaso na wannan al'amari wanda zai zama gare ka da zuri'anka bayanka. Raddin Abbas shine, in wannan al'amari kun karɓe ta, wannan al'amari kun karɓe ta da kusanci da annabi ne, to mu ne muka fi cancanta da shi, saboda mu ne muka kusanta annabi. In kun karɓa da sunan al'umma ne, to ba ku da haƙƙin ku zartar da al'amarin al'umma ba tare da yardan al'umma. Saboda ba kowa ne ya ƙi, ba kowa ne ya ƙi Ali ba, manya ne suka ƙi shi. Ba ce muku in aka tara amawa ko aka ce a kada ƙuri'a ba Ali ne zai ci ba, amma manya ba su so haka nan ba. To yace inda kuma saboda haka wannan al'amari inda kuka ce ko jama'a suka zaɓa, ai zaɓi ba nasu bane, ina ce ma kana lahu mun khiyar. Saboda haka in wannan al'amari naku ne, to mu ba za mu so mu ɗauki rabon ku ba, ku riƙe kayan ku. In ko namu ne kuka amsa, to ba za ku mu yadda a karɓi abun ma ɗan ɓantaro mana wani ɓangare ba. To sai aka fara masa barazana tun da yake bai ba da haɗin kai ba. Bayan nan abubuwa suka yi ta tafiya a lokacin halifofi uku, na ɗaya ya sa na biyu, na biyu ya shura, ɗaya daga cikinsu ya zaɓi ya ba mara sauran baya, ya ce a bashi haƙƙin shi ya zama mai zaɓi. Kuma a gaban jama'a bayan sallar subahi ya ce ma Ali, in kai na ba za ka riƙa tsakani ga Allah? Ya ce insha Allah. Za ka riƙe amanan kai? Ya ce insha Allah. Ya tambayi Usman, kai kuma in kai na ba za ka riƙa? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce to kai na ba, tun da kai baka ce insha Allah. Sai wannan yana na rubuce a littafin mutane. Wai tun da wannan ya ce insha Allah to bai cancanci a bashi ba, tun da ya ce sai Allah ya yarda. Shi ko yana ce shi zai yi, kaga shi ya ɗauki cikakken alƙawari zai. Wannan ko sai da ya toge ya ce insha Allah. To bayan lokacin Usman abuwa suka tattaso, har aka samu wasu suka kasa daurewa, suka balle, suka bijire, Har aka kashe Usman, wanda tarihi ya shaida kan cewa saboda rashin son fitina ta ɓangaren Imam Ali ba abin da bai yi bai don ya hana wannan, har sai da ya kai ma 'ya'yansa Hassan da Husaini suka je suka tsare kofan gidan Usman akan cewa in har za a shiga ko a kashe shi sai dai sai an kashe su. To da suka ga cewa suka ce gaskiya ba za ku iya kashe Usman ba in ba ku kashe Hassan da Husaini ba. Saboda haka sai masu kiran suka zaga ta katanga suka haura suka shiga. Wannan tarihi ya sajjala shi, amma sai gashi an zo an ce Ali ne ya kashe Usman. Me ya faru bayan kisan Usman? Jama'a su al'amura ya dame su. Shi kamar yadda Imam Ali ke faɗi, sai ga kawai mutane sun yi tururuwa, sun yi an zo kuma an kewaye shi. Yace a nemi wani kuma dai, a ce a nemi wani ba ni ba dai. Suka ce a ya ishe abin ya isa kan dama kai ne da abin nan al'amarin, kuma mu yanzu abubuwan sun ishe mu. Yace a nemi wani, ni zan ba iya ba da shawara. A nemi wani, suka ce a tafau ana da fifi kawai dukkan hanyoyin hannunsa na baya. Kamar yadda za mu karanta da sana a cikin Nahjul Balaga, har da rantsuwan sa yana wallahi da ba dun kar ya zama an samu hujja a kansa daga wajen Allah ba da bai karɓa ba. Tun da yake ga mutane sun yarda cewa za su bi shi, ya zo ya ce a'a, ya zama kuma ya zama sun samu hujja a kansa gobe kiyama. Akan yanzu ya samu mataimaki wanda su taimake shi. To da sharaɗi za a taimake ni ne akan a ga an tabbatar da addinin Allah. Suka ce eh. Na ma ko wasu mutum biyu da suka ce da sharaɗi su za su ba da hannunsu, amma da sharaɗi cewa za a yi musharaka da su a cikin al'amari, wato ko mai gudu abin da za a sar su, wato sosai da su. Ya ce a wannan kan ba zai ba, za ku yi baya a kan biyayya tsakani ga Allah ku yi, in kun ba haka ba kuma shi kenan. Suka ce a su dai sai dai da sharaɗin cewa duk wani abu tare da su za a yi. Ce a dai na sami yardan Allah ya bani bukatan yardan koko kuma. To sannan dai suka miƙa hannunsu. To ba a jima ba sai ta'amur, sai shiri, sai ganin cewa to ya za a yi da dai ainihin gashi da al'amarin ya inda ya je gidan nan in fa je ba zai fita ba, ana ya fa je ba ba kuma zai fita ba, ya za a yi kenan. Sai a san yadda za a yi a tabbatar da an ya matsa lokaci la'akari da abin da Imam Ali ya la'akari da shi ba, ya daure aka riƙe haƙƙinsa, ya daure yana la'akari da gudun kada maƙiya addinin su ci akan addinin. Ga Rumawa can, ga Farisawa, ga Yahudawa, ga munafukai. Idan aka sami rigima tsakanin musulmi to za a zo a yi biji-biji da al'umma, ya zama hadafin yaɗa addinin nan yaɗu duniya ba zai yi ba. Shi abin da ya sa ya saurara ke. To amma su a wannan lokacin ba su yi la'akari da wannan ba, suka fuskanto masa da yaƙe-yaƙe. Jamal, Siffin da Nahrawan. Waƙiyan Jamal wanda suka jagoranci wannan su ne waɗanda suka miƙa hannunsu da farkon fari, su ne mutum biyu nan da suka je da sharaɗi, Tsala da Zubair, amma daga baya suka miƙa hannunsu. Sannan suka bayan nan suka nemi izinin Imam Ali za su je haji, suka ce za su tafi haji, ya ce to Allah ba da sa'a, amma ya san ba haji za su, ya riga ya sani sun sami hujja ne na su sulale su je su tattara wanda suke za su iya tattarawa a yaƙe shi. Duk wanda ainihin suka nuna masa to ga abin da muka fada, sai a ce to in yana da ra'ayi na ka san San Ali yadda yake, in shi riƙe addinin nan sun riƙe kenan, ba zai fita gidansu. Wani da haƙilo, wani da cin gaje. Mu muka imani da annabin nan, muka sadaukar da rayukanmu da dukiyoyinmu, addinin nan ya kafa, yanzu kuma gidansu za a kafa. An yi na farko da na ɗaya da na biyu da na uku ba a gidansu ba, yanzu kuma ya koma gidansu. In ba a yi sake, in aka yi sake ya zauna ke. Shi ne zancen, ba wani abu ba. Sai kuma a samu wani wanda zai ce eh ni shi ya kashe man ubana, wani ce ni kakana shi ya kashe wannan, sai ya ce to kaga alin nan fa shi ka tuna fa shi ya kashe ubanka abada. Kuma cikin kuma mu'allafa ta qulub wanda aka yi da yaki da alin nan fa da ba dun shi ba da kun ma wargaza addinin gaba ɗaya, da ku kai ga nasara a Hunain. Na samu dan kabilan Hawazina, da ba dun alin nan ba da kun yi nasara, da ma yanzu kuke da mulki. To gashi shine kuma yanzu zai riƙa. Kai zaka bi makashin ubanka, makashin ubanka masoyinka ne. Asali ba ya kashe musu uba ba ne, an yaƙi ne, bai taɓa kashe uban wani ba. Yaƙi ne aka yi, sunan yaƙi, yaƙi daban kisa daban. Yaƙi ga mayaƙa nan, ga mayaƙa nan, har ma akan yi bayanai da nasiha aka ce a ce akan mene, kamar da lazim ne a kira mutane in akan addini ne, kamar yadda shi ma Imam Ali sai da ya ma Ibn Abdul Wud, Amr bin Abdul Wud wa'azi tukunna kafin su fara komawa, kuma duk da aka sai da ya so ya kama shi ne, ya gagara kamuwa ne. To ƙarshe kuma da ya kashe shi, an ce ha akwai wata ƴar uwansa da su zo ta gaggawan ta ce lalle wanda ya kashe Ibn Abdul Wud nan mai kisa ne mai nasiha, domin ga jikinsa tsaf ba inda ya lalata masa jiki. Su ko mai suka yi duk lokacin da suka sami sarari, da sannu za mu zo wa'annan, mun zo waƙen Karbala da wa'ansu kafin a kawo nan waƙen Jamal. Imam Ali bai so shi ba, yayi nasiha yayi nasiha, amma ina sun ce wai shine suna neman jinin Usmanu. Alhali Ɗalha ɗin yana cikin wanda suka kashe Usman, amma shi ma yanzu ya je yana neman jinin Usman. Don haka ne ma ana cikin ma'arka ɗin, ana cikin fafatawa, sai ya ɗaga hannu ya ga kila kuma a kashe shi a yaƙin, sai ya ɗaga hannu sama ya ce ya Allah, ka san hannuna dumu-dumu yake da jinin Usman, yau gashi mun zo wannan hali, muni dai ka yafe mun, ban san ko zan rayuwa, amma mu ne muka kashe Usman ba wani. Ya ɗaga hannu yana faɗa, a ce Marwan bin Hakam dan uwan Usman bin Affan ba Umayya ya ji bai gana, sai ya sare shi ta baya. Marwan bin Hakam ya kashe Talha bin Zubair. Ya ji shi yana wannan addu'a, Allah ka san abin da muka yi wajen al'amarin kashe Usman, yau gashi kuma mun zo mun ci mana neman jinin kuma ga ni na san ba zan rayu a wannan mai ba za a kashe shi na a wannan yaƙi. Allah yana addu'a. Kai Marwan bin Hakam sai kunnin ka ji, to ashe ku ne maka san ko ka jawo mu a je a nemi fansa, sai sa dai shi ta baya. Shi kuma Zubair, Imam Ali ya masa wa'azi bayan ya mushi ya kira shi hasatan ya keɓe da shi, ya ce ashe manzo Allah bai ce iyaka akan ka yaƙi Ali ba, shi bai ce ka ina hani karkar ko kan ka yaƙi Ali ba. Don an taɓa wani abu ya taɓa faruwa hakan, wani wata magana wanda ainihin yake ce masa ainihin sun ɗanyi wani shagobe ne dangane da Ali, suka yi dariya a gaban manzo Allah, sai manzo Allah bai ji daɗi ba, yake shi to ki maza ka tuba kar a haɗa maka kunyata tare da wuta aro wana.
Sai Imam Ali ya tunatar da shi wannan hadisi aro wannan, ya ce ka tuna da wannan kalma manzo Allah ya ce kar ka fa agwa maka aro wannan. Sai ce ne kake ma kake ga mun shiga wuta alhali ina cikin 10 da aka yi ma albishir da aljanna. Ya ce to su ne aka yi albishir? Ya ce da shi da wane da wane da wane, yanzu sai lissafta mutum 9 ciki har da shi. Sai ce to wane ne na 10? Sai ce kai, ya ce ma Ali. Sai ce to amma ni abin da na ji manzo Allah ya faɗi, ya gaya masa waɗansu wannan mahallin shi na a cikin littafin hadisi mai tsawo. To wannan ne yasa Zubair ya shiga kuka sai ya janye. Dama yana cikin magoyan bayan Ali daga farkon al'amari, bayan rasuwan manzo Allah. Yana cikin wanda suke ɗakin Fatima da aka ɗauki wuta za a je a ƙona su. Zubair yana ciki a lokacin. To sai ya bar wurin ya tafi yana kuka, bai ya ƙyale din ba, ya tafi abin shi. To cikin waɗanda suka kwaso wani ya bi shi ya ce to wato kai ka kwaso mu nan mu zo mu mutu kai zaka gudu, sai ya bi shi ya kashe. Waƙen Jamal ta nuna irin ƙiyan wato halakiya irin na Imam Ali, wanda duk bai so yaƙin nan mutane sun nace sai sun yaƙi, an wa'azin awon sun ce ka ata fau jinin Usman, sai sun kira sai an yaƙi kawai ba wanda kace kace. To kuma suna ganin suna da yawa. Wanda har Aisha ta yaba ma Ali akan abin da ya mata, don da farko ta zarge shi akan ya haɗa ta da maza da kwalkwali suka rago ta Madina hagu da dama. Sannan sai da suka iso gida ta shiga maganin cewa yanzu ya rasa wanda zai haɗa ni da su rako ni sai maza. Duba gaba da dama, hagu da dama, gaba da baya, duk mata ne, ai ma duk maza kai, duk maza za su kewaye ni. To sannan sai wayannan mazajen duk suka cire kwalkwalin nasu, sai mazaje ne a da sai kayan sai ta ga ake mata ne, don ya sa su sa mata ne su sa kayan maza don kada wani namiji wayansu mayaka a hanya su ce ga dandazon mata nan. Saboda haka sai suka shigan maza da kwalkwali, kai ka ce mayaka ne, da surke da masu da sauransu. Duk wani wanda ya gansu dama zai kauce ne ce ga mayaka nan ko mata ne zallansu ba namiji ko guda. Su Talha da Zubair da suka ja ta kuma wannan yaƙi ya zama dai ajalinsu. Kamar yadda na ga muku, shi Talha Marwan bin Hakam ya kashe shi, shi kuma Zubairu ɗaya daga cikin mutanen da suka kwaso, shi kuma ya ji haushin cewa sun kawo su yaƙi za su zai gudu ya basu, ya bi shi a wani kwararon ruwa ya je kashe shi. To waƙen Jamal kamar ya zama ƙarshen fitina, tunda ya kwaranye a nan ina amma ina sai Muawiya lokacin shine gwamnan Syria lokacin Usman bin Affan ya naɗa shi. Kamar wannan sanannen abu ne dangane da Usman lokacin da yake mulkin sa duk 'yan gidansa ya naɗa gwamnoni. Ciki da Muawiya wanda an san shi ba wani mai iltizami da addini bane, shine gwamnan Syria. Saboda haka bayan nan an ce lokacin wata rana bayan sallar subahi sai ɗauko rigan Usman da jini ya zo ya sa a masallaci. Sannan da ya huɗuba mai tsawo yana nuna rigan yana kuka. Shi ya sa ma ainihin aka samu karin magana. Akwai karin magana larabci ana ce mishi kamis Usman.
A ce ai wannan ya ɗauki wannan a matsayin kamisu Usman ne, wato abin da ya fake da shi din ya cimma wani buri. In mutum ya fake da wani abu ya cimma wani buri, sai a ce kamisu Usman, domin shi abin da Muawiya ya fake da shi kenan, da rigan Usman ya fake yana kuka. An san wanda ya kisan nan, ba san shi bane, muna ji muna gani. Bawan Allah, khalifa manzon Allah, ka kashe shi don ka ƙwace mulki, domin kawai ba ɗan gidanku bane. Dama ka kashe shi ne domin shi ba umayye ne. Dama mun san tun asali Hashimawa ba ƙaunan Umayyawa kuke ba, tun da mulkin nan ya zo hannunmu baƙin ciki kuke. Yau gashi baƙin cikin ta kai makaje ka aika da mutanen ka sun daddaba mashi wuka, ka kwaci mulki. Allah shaida ne akan cewa ba wani abu mai kama da hakan, kuma al'umman mu'mine sun san lallai haka nan bai auku ba. Ana gobe za a daba mashi wuka ke, tunda ya ce cikin kwana 3 za ka zo gare mu. Kuma bisa a wani lokacin ya yi wasiyoyinsa, wasiyan Imam Ali tana nan rubutacciya ce mai tsawo, abubuwan da ya bari a matsayin wasiyarsa ga 'ya'yansa da kuma al'ummar musulmi, yana nan a mahallinsa. Sannan kuma ya ce ya shi nuna inda za a bizne shi a lokacin ƙungurmin daji ne, ya ce na jifin min al'ard, yana nufin tudun ƙasa, wurin tudu ne wato, amma ba gari ba ne. Yana gudun kada a bizne shi a inda aka sani, shi kuma da daddare aka bizne shi ba tare da wasu sun sani, sai magoya bayansa kawai. Saboda kamar yadda ya sani, ya riga ya sani, ya san da shirin cewa lallai in wannan mafi munin halitta din mafi sharri su ya sami iko zai tono kabarin Ali. Lalle ya ce, ya ma faɗa ya ce yana gudun lalle Muawiya zai tono kabarinsa. Saboda haka ya nuna inda za a bizne shi, ya gaya musu na jifin malal ard. Aka bizne shi a nan ba tare da waɗansu sun sani ba in ban da magoya bayansa na kusa. Kuma an daɗe an yi shekaru ba masu zuwa su ziyarci Imam Ali sai magoya bayansa wanda suka san shi suke zuwa kabarin, idan yana cikin daji. Har ya zuwa lokacin wanda ake ce ma Harun, sukan ce masa waye Rashid, yana sarauta, shine ya je farauta irin na nishaɗi. To da ya koro wani naman daji sai ya nemi mafaka a daidai sunkurun da yake nan ne kabarin Imam Ali din yake, sai je shiga ciki. To sai ga yana ganin shi in ya je zai saka masa maki, sai ji kamar wata iska ta ɗaga shi da dokin gaba ɗaya ta koma da su ba. In ya su kwanoyi kamar za shi soka mashi mashi, sai ya ji kamar wata iska ƙarƙarfa ta ɗaga su shi da dokin ta koma da su baya. Sai fara tunanin to lalle akwai asiri a nan wurin. Sai ya kira, ya ce a kira mutanen da suke ƙauyukan kusa da wurin. Aka kira wani dattijo tsoho, ya ce masa wannan wurin kun san da wannan? Ya ce eh to haka ne mun sani da. Ya ce menene a wurin? Sai ya ce shiru. Ya ce faɗa man mana. Ya ce to in ce ko dai ba za a kashe ni ba in na faɗa. Ya ce to ya mashi garanti ba zai kashe shi. Ya ce kabarin Imam Ali. To sannan sai aka ce sai Harun ya ce to a nome sunkurun a yi gini. Sannan aka bai lokacin ba a jin tsoron ato ne, Banul Abbas ne ke mulki, ko da ke su ma'azalumai ne, amma dai duk da haka suna ganin Imam Ali yana da daraja. Saboda haka asalin ma yanzu ya zama a sarari, har ma gari ya kafo su shine Najaf yanzu. Daga sunan Najaf min al-ard, sunan wurin da ma ke garin Najaf ya kafo dara, wanda yake ana mujawara da kabarin Imam Ali. Da aka kwata da kabarin Muawiya al-La'in, kace kun san da Banu Abbas suka kafa mulki, sun je sun kwakulo kaburburan Sarakunan Banu Umayya in banda Umar bin Abdulaziz duk suka yi musu bulala, suka yi makasusuwan bulala. Amma kabarin Muawiya na nan har yanzu, yana nan, ya zama wurin ya zama juji, ana yadda mushi ana fitsari a wurin har yanzu, kuma an kasa ginawa. Akwai wasu masu kumajin son Banu Umayya, masu son Muawiya, masoyansa. Duk wanda ya je ya fara gini sai Allah ya aiko masa Azra'ilu sai ya ɗauke ran. Da ka je ka fara gini sai Azra'ilu ya kawo maka ziyara. Saboda haka an bar wurin. In akwai wani ahlus sunnati a nan da yake da ƙarfin hali ya je ya gina. Sai ya yi yana nan har mutane sukan je su tsitsine masa albarka. In ka je kashe zaka kwashe jujin yanzu Azra'il ya kawo ziyara. To yanzu bayan mutuwan Imam Ali, Muawiya ya sami abin da yake da buƙata, bukatarsa ta biya. Dama sun yaudara, sun ce hukunci, an yi hukunci, an ce wai shine sarki, kuma yanzu ga shi an kashe Ali. Kaga abin da yake da buƙata yanzu ya juya ya gama kashe, ya saura yanzu ya kashe duk jama'an Imam Ali da Hassan da Husaini da duk yan uwan Ali, duk awalawayawa gaba ɗaya halaka su da kuma duk magoya bayan su. Kuma abin da ya shiga yake ba da yaƙi ba da yaudara, kamar yadda nake ga muku yadda ainihin ya kashe Amr bin Hamaq, sai kama matarsa ya tsare, ya ce sai ya kawo kansa. Shi kuma da ya ji an kama matarsa sai ya ce to gashi gashi ɗin. Da ya kashe shi ya cire kan, tana tsare a kurkuku a ɗakin da sai aka buɗa irin yadda aka buɗa ba fursun abinci, sai aka wurga mata kan aka kulle. In wannan shine aikin sahabbai masu girma masu da ce masu su Allah ya da su. Shine aikin masu rubuta wahayi. Ku lura da Imam Ali yayin da wannan la'anan nan Ibn Muljam, a nan take ana iya kashe Ibn Muljam, ce a dakata, a dakata, kar wanda ya kashe shi, a dakata a tsare shi, idan na mutu to annafs bin nafs, ku kashe shi kadai, shi da ya kashe ni. In ko ban mutu ba sakamakon wannan tsaron na rayu, to shi ni kuma na zan ga hukunci na zan masa. Kaga ba kisa ba ke. Kuma ku lura da yadda ya kula da shi har a lokacin da yake matukan buƙata ga nono, saboda sakamakon guban da ya zuba masa a takobi ya shiga jikinsa. Da ya fara shan nonon ya ji da daɗi sai ya cire baki ya ce a kai masa. Kuma Imam Hassan ya ce mun kasance in mun yi abinci sai mun ɗebe wanda ya fi kyan mun kai ma Ibn Muljam kafin mu ci abinci. Kuma Ibn Muljam kadai aka kashe, kuma aka kashe shi ba a matsayin ba a ce masa kafiri ba, a ce mashi murtaddi ba, aka ce masa musulmi, aka kashe shi, aka yi masa sallah, aka bizne shi a makabartar musulmi. Ya zama har yanzu akwai kabarinsa. To kula da wanda sukan je su kashe al'umma, su ta kashe mutane akan wai an kashe wani. Alhali Allah ta ce an-nafs bin nafs, rai da rai, ba a kashe mutum, ba a kashe mutane dai akan sun kashe mutum guda. Daga cikin abin da Muawiya ya yaƙi Imam Ali aka yi wai akan yana neman jinin Usman, yace to ai kai ba kai ne waliyin jinin Usman. Na musu Banu Umayya ne, amma shi bai da walicin jinin Usman, ba dan Usmanin ba ne shi. Usman yana da 'ya'ya na cikin, saboda haka in jininsa ne Ɗansa na cikinsa ne yake da wani jininsa. Kai baka da gadon Usman sam. Sannan kuma ta yaya aka kashe Usman? An kashe Usman ne akan bore da al'umma ta yi, mafi yawan mutane suna cikin wannan. Saboda haka in za ka kashe makasan Usman, za ka kashe ɗaruruwan mutane, ba wani mutum ɗaya da ya kashe shi. Bisa bore da aka yi, da wanda duk wanda suka sa hannu ne suka taimaka akan aka kashe su ɗaruruwa ne. Akan su sun ce sun gaji da abin da ake, suka rubuta takarda ga abubuwan da suke tuhuman shi yayi. Ya auri mace Kirista, ya yi mata hamshakin fada a Madina, ya gina gidajen kwana daban-daban guda kaza a Madina, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma duk treasury a Baitul Mali gaba ɗaya kwashi ya rarraba ma 'yan uwansa. Saboda haka sun ce sun gaji ne suka yi bore su jama'a da yawan gaske, wannan ya wannan, wannan ya wannan, ya wannan, ya wannan, wannan. Saboda haka ka kama su da hukunta su, to neman ta da wata fitina ce sabuwa. Kuma wannan al'amarin yana hannun wanda ya walici al'amari, shine Amirul Mu'minin, shi ya walici al'amari bayan shi ko. Saboda haka shine da al'amarin shi, saboda haka shi ya san yadda zai sa ma wannan wutan fitina ruwan da za ta kwanta. Al'amarin shine ya fi cancanta. Wannan ma shine hujjan da sai da Ummu Salama ta kafa ma Aisha yayin da ta ce ita ma za ta je neman jinin Usman. To ina ke ina jinin Usman? In ma jinin Usman ne, ainihin ai Amirul Mu'minin shine aula da yawan nan. Don ta nemi sauran surakata, a take cewa wallahi ni in ma da gaske ne za a je a ce ana neman jinin Usman a sami lada a lahira, to ni zan ji kunyan manzon Allah in na haɗu da shi a aljanna akan na keta alfarman mutuncin gidansa na fita bayan ya rasu. To sannan ta nemi Hafsa ta tafi, Ibn Umar shi ya hana Hafsa ta fita. To ita kadai su Talha da Zubairu suka je. Ba wani waliyin jinin Usman sai ƴaƴansu, su kuma ba su ce su wani ne ya kashe Usman ba, suna neman haƙƙinsu. To amma Muawiya mutum nawa yaƙin da ya ansa akan yana neman jinin Usman, mutum nawa ya kashe? Yaƙin Siffin kawai an kashe abin da ba zai gaza mutum 45,000 ba. Sana cewa 50,000 aka kashe cur a wannan yaƙin. To yanzu kana neman jinin mutum ɗaya, za ka kashe mutum musulmi 50,000. Kuma bayan wannan ya dunga kisa ga jama'an Imam Ali ɗayan bayan ɗaya. Da Malik Ashtar za shi Misra, ya sa 'yan yaudara suka nuna kamar su irin masu sun zai iya da zango a cikinsu, su ba shi ruwan sha da sauransu, sai suka ba shi guba suka kashe shi. Hakan nan aka yi daga wanda za a aika mashi da guba sai to jama'a bayan rasuwan Imam Ali suka yi da fifi, suka yi mubaya ga Imam Hassan a matsayin shine magajin Imam Ali, wasiyinsa. Ba daɗe ba Mu'awiya ya aiko ma Hassan da takarda kan cewa ya shirya yaƙi wanda ya fi wanda aka yi da ubansa. Imam Hassan ya bar Kufa ya koma Madina. Muawiya na shirin gagarumin yaƙi da za a kashe duk jama'ansu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda nake gaya muku rannan, cikin jama'an Imam Hassan ma akwai waɗanda suke jama'an Muawiya ne, wanda suke hankoran yadda za su kama Hassan da rai su kai ma Muawiya. Suka ce in kana so mu kawo maka shi, mu kawo maka kansa, za mu kawo ce a baya kansa yake so, yana so a kawo mashi shi da rai ne don shi ya rama abin da ubansa ya musu, ubansu Muhammadu. Domin ranar fato Makkata ya ce masu izhabu fa antum tulaqa, to shi ma zai rama. A kawo mashi Hassan ya ce izhab fa anta taliq, ya ce ubanku Muhammadu ya ci mu da yaƙi, mun yaƙe shi ya ci mu da yaƙi, Da ya ci mu da yaƙi, maimakon ya fille mana wuya, ya ce ya mana tagomashi, ya sake mu. To kai kuma yau mun rama gidanku aniyanku, kai ma yanzu mun ci ku da yaƙi, kai ma ka tafi, na sake ka. Wannan da wancan, yanzu ba ku sake mana gorin kun ci mu da yaƙi saboda mu ma mun ci ku. Wannan addini ne? Da Imam Hassan ya ga in dai ta Muawiya ne, ko da za a kashe mutum nawa ne, ko da duk al'umman za ta ƙare, shi ba ruwansa. Kuma ya ga abin da babansa Amirul Mu'minin ya gani kan maslahan al'umma shi ya fi alkhairi da a karkashe mutane kowa ya mutu. Sai ce to in dai kan mulkin duniya ne, kai sarki ne na duniya, ni ko shugaba ne na addini, to mulkin duniya kai riƙe, amma da sharaɗi. Za ka tabbatar da cewa an tsara addini, an kiyaye sallah, an ba da zakka, da an kiyaye haji, an kiyaye shari'an addini. Muawiya ya ce in ce ko za a bar man sarauta? Ya ce to na yarda. Ya ce amma ko ni ko ba zan ce maka amirul mu'minin ba har abada, don ba kai ne ba. Ya ce to na yarda. In ce ku ka bar man sarauta, ya to ko me ka ga dama ka kira ni. Akwai wasu masu cewa wai Imam Hassan wai yayi mubaya ga Muawiya. Allah ya sauke wannan mummunan magana, hashahu, Allah ya sauke. Wannan bai taɓa aukuwa ba. Abinda Imam Hassan yayi da shi ƙarara ya bayyana cewa tun da yake mulkin duniya ne kai ya dame ka, to zan bar maka mulkin duniya, kai kai sarauta, amma da sharadi. Igin da ya mashi. Sannan kuma in ba ka ka mutu, tun da kai mulki ya dame ka, in ba ka to sai a bar man da al'amuran hannuna. Muawiya ya ce duk ya yarda. Akwai wani wanda ya zo wajen Imam Hassan bayan wannan yarjejeniya, ya sauka ya ce ya kai wanda ka muzanta al'umma, ya kai wanda ka kaskanta al'umma, ya kai abin takaici. Ya gaggaya mashi maganganu masu zafi. Imam Hassan bai yi shiru, ya ce masa ya haza, kai waye maka tarbiya ne? Wane ne maka tarbiya? Ni wanda ya man tarbiya shine manzon Allah, hannunsa na girma, shi ya man tarbiya. Kai waye maka tarbiya? Sai mutumin ya ji kunya ya shiru. Ya ce ashe manzon Allah bai ce ni sayyid ba ne? Inna waladi hadha la sayyidu. Shahararren hadisi ne, ama sun roito cewa ainihin manzo Allah yakan ce dangane da Imam Hassan, ce inna waladi hadha la sayyidu, wannan dan nawa shugaba ne. Yace ashe manzo Allah bai ce ni shugaba ne ba? Yace ba lalle. Ya ce to ni shugaba ne, ina mulkin duniya ko ba na mulkin duniya, duk shugaba ne, tunda manzo Allah ya ce ni shugaba ne. Kaga wannan kuma ya nuna mana ma'anan shugabanci wanda mutane ba su sani. Shugabanci ba shine sarauta ba, ba ka zama sarki kai ne shugaba ba, a'a, ka zama jagoran al'umma, kana nuna masu alkhairi, kana hana su sharri, shine shugabanci. Inda sarauta ce shugabanci, to da annabawa da yawa duk ba shugabanni ba ne, tunda ba su yi sarauta ba. Alhali Allah ta'ala yana cewa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Kowanne annabi an aiko shi ne don a bi shi. Da sai mu ce Musa ba shugaba ne ba saboda Fir'auna ne ke da sarauta. Ko mu sai Isa ba shugaba ba ne saboda bai taɓa riƙe mulki ba ya bar duniya. Da annabawa da yawa duk ba su riƙe mulki mun duniya ba, amma kowane annabi shugaba ne. Haka kuma wasiyan annabi shugaba ne, a imma duk shugabanni ne. Sun yi sarauta ko ba su yi sarauta ba.
Annabawa duk shugabanni ne, amma ba duka ne suka sarauta ba, wasu sun yi sarauta kamar Dawud da Suleiman, amma da yawa ba su yi sarauta ba. Saboda haka sarauta daban, shugabanci daban. In ya haɗu masha Allah, in bai haɗu ba dai shugabanci zaka bi, don shi aka umarce ka da bi. Shi ko sarauta mun magana je muka ce eh lazim ne a sami sarki ko da barawan akuya. Ba lalle ne ya zama mutumin kirki ba, yana iya zama bar, yana iya zama faji. Amma lalle mutane ba su zama haka nan wawe ba tare da tsarin sarauta ba da mulki ba. Yawa. Amma shi shugaba shine mai cewa to ai sarautar nan bisa ka'idan Allah, ko ba lura ba, to shugaba ke. Wani lokaci aka ce suka zo Madina, mutane suka je shi wa Muawiya ya sa aka wasu ka yan rahoto a je gidan Hassan, sai aka ga takalma sun cika gidan. Takalman da ke gidan Hassan ba su a gidan Muawiya. Wato masu shiga ganin Imam Hassan sun bi masu ganin Muawiya yawa. Sai suka zo suka ce kai Hassan fa yana tinƙaho da yana zai ji ƙarfin gwiwa saboda jama'a takalma sun yi a ƙofar gidansu. Sai aka ce a kira shi, mu kira shi, mu zage shi, mu zagi ubansa. Sai aka ce mashi sarki Muawiya yana kiranka. Sai ya je fada, ya ce eh to Ibn Abi Turab, abin da ya sa muka kira ka mun ga kana tinƙaho mutane na biye da kai duhu, shine muka so mu gaya maka dai wannan al'amari shugabancin nan dai da sarautar nan dai Allah bai gan ku kun dace da abin ba, don haka bai baku ba, mu ya ba. Kuma kar ka ga cewa kai jama'a na tare da kai fa kare wani tinkawo da inda Allah ya yana ganin ka cancanta mai yasa bai baka ba, sai ya zama ni ya ba. Sannan ɗaya bayan ɗaya a fara ɗin kowa ne ya faɗa abin da ya faɗa, magana na da tsawo. Shi kuma ya Muhammad yi musu raddi ɗaya bayan ɗaya. Har da wani sunansa Khalid bin Usman bin Affan, ya ce kai kuma Khalid misalin ka misalin ƙuda ne zai sauka akan wata itaciya. Sai ya ce ki shirya ga nan saukowa. Ƙuda ne zai sauko akan wata bishiya, wai sai ce to ki shirya ga nan zan sauko. Ta kame kenan dan kar in ya sauko kila ya karere shi. Ita kuma sai ta ce ni na ruwa na mutum sauka ga na ma san da kai ballan na wani shiri yanzu da Allah din kuda ya sauka akan wani reshe zai reshen ya san ya sauka ma. Wato misali ne yake bashi, wato kai ba bakin gwamnati ba za ka yi magana. Shi ko Mugira ya mishi kace kace ce kai dan cikin abin da ke ce kai dan wuta ne. Ya gaggaya masa maganganu kuma kowa ya san ka kai fasiki ne fajiri. Duk karuwan Ta'if sun san ka sare. Cikin wanda suka gaga mashi maganganu duk ya bai masa amsa ya na ji kan Muawiya ya ce kana tinkaho da mulki, ya ce sarauta ba a bakin komai take ba wajen Allah, don haka da tana bakin wani abu da bai ba Fir'auna ba. Da sarauta wani abu ne da bai ba Fir'auna ba. Fir'auna ya shekara 200 yana mulki, kun ba bakin komai yake ba. Ka san makomansa ya kudu mu qawma wa yawmul qiyamati fa awraduhum an-nar. Sannan suka shiru kuma yayi biji-biji da su suka koma, ya koma. Da aka je masallaci Amr bin al-As ya hango Hassan, Imam Hassan alayhi salam, ya gan shi da riga irin na talakawa. Shi ko Muawiya zinare yake sawa, ya rawani ya sa wayansu manya-manyan duwatsu masu kalkali, ya sa zinarori duk zabban shi da zaran duk ya zuba zinarori a jikin shi, ga kaya masu kalkali da janan da wani kore can da wani yana wani faunan wani wannan yana algashi wani yana kyalkyali, duk ga zinarori ga shi ya cika wuri wani haka, ga tagobin shi na zinare ya sha ado. Sai shi ko ga Imam Hassan can da wata doguwar riga fara, shi ne nan sai Sai Amr bin As ya fashe da dariya, ya ce wannan shine Hassan ɗin da yake ja da Muawiya. Yace Muawiya da zaka ce ya hau munbari ya jawabi, sha ma wasu sha dariya, su ga cewa ashe ma wannan shine Hassan ɗin. Sai ce to shikenan. Sai ce me ake ce ma Imam Hassan? Ya kira shi da girmamawa ne, kinayansa Abu Muhammad ko? Ya ce Aba Muhammad, da na kawo mumbari kai mana jawabi. Ya ce ajar. Sai Imam Hassan ya kawo ya hau kan mumbari, ya godiya ga Allah, ya salati ga Annabi, sannan ya juya ya ce to kun san ni? In ba ku san ni ba, ni ne Hassan dan Sayyidatu Nisa'il Alami, ni ne dan yar manzon Allah, ni ne dan wanda manzon Allah ya ce ita iya bid'atun minni. Man ya dunga da ya dunga sa'ana nan kuma ya koma kan Amirul Mu'minin ya ce ni ne dan Ali bin Abi Talib, ko san wa ni ne dan wanda wasi Rasulullah ni ne. Ya shiga bayani magana fa sai fara tsawo, bai ma kawo kan yawa maganan Sayyida Fatima da Imam Ali, bai ma fara magana ba don a san shi tukun kafin ya fara magana. Sai Muawiya ya zunguri Amr ya ce kawo waitar da ni, kace su sha dariya, wannan irin maganar da suke ai hadari ne. Sai ce ya Aba Muhammad, to maganar ya isa ganin ka wani lokaci ka yi sauko. Sai ce kawo waitar da ni wannan magana ai sai ya girgiza mutane. Sai ce a hau, shi yana magana addini ne, kai addini kake da shi, da me suka bi ka? Da takobi da dinari, kana suna hannunka, shi ko ba takobi hannun shi ba dinari, wato mulki da dukiya yana hannunka, ba shi a hannunsa. Kuma shamawa sun bi ka don mulki ne, don takobinka ne da dukiyanka, shi ko yana magana addini, wa zai saurare shi?
To aka ce akwai wani daga cikin Banu Umayya lokacin sai ya so ya izgili da Imam Hassan, ya buɗe baki zai magana, zai zagi Hassan.
Sai Imam Hassan ce to ke kuma me kawo ki cikin maza? Ya duba ka sai ga ya zama mace, muryansa ta zama ta mata, har tufansa ma sai da ya sake. Sai mutane suka ke me kawo kiran, ke me kawo kiran? To ai fa sai ta tashi tsamo tsamo. Mutum ya tashi yana ta mamaki, yanzu ya zama mace kuma in yi magana murya mace ya fito. Ba sai ya je gida ba, ya duba al'auransa ya zama na mata, ya sayar sayar da zai yi, sai matarsa ta shiga kuka. To yanzu ya zan yi aure mace? To ai ya rasa yadda zai yi ba. To an ce ita matan ta bi Imam Hassan tana ta kuka, ta ce don Allah ya ta ya taimaka mata mijinta ya dawo namiji. To sannan sai kenan sai ya ce to shikenan, ya ji tausayin matan, sai ya koma namijinsa. Irin abubuwan da suka yada a Sham dangane da Imam Hassan da Imam Ali, ba miyagun abubuwa suka da Ahlul Bait gaba ɗaya. Na'am, sun faɗa musu Muhammadu manzon Allah ne, duk sun yarda Muhammadu manzon Allah ne, amma sun ce su ne Ahlul Bait. Kuma Ali ɗin nan da Ali ɗin nan Budailami kuma baya sallah, kuma maƙin Allah ne, maƙin manzon Allah. An ce wani bashami ya zo Madina yana bako, sai ya ga mutane suna bin Imam Hassan, yana mamaki, wance wannan wancan wane ne? Sai aka ce mashi ai Imam Hassan ne. Ce Hassan ibn Abi Turab? Sai aka ce eh. Sai ya zo ya ce kai ne Hassan ibn Abi Turab? Ya ce eh. Sai tufa mashi miyau a fuska, ya tufa ma Imam Hassan miyau a fuskan shi. Aka ce sai mutane suka nemi su jira mashi, sai ce a ku dakata ku ƙyale shi. Sai ce dan uwa musulmi, naga kai bako ne a garin nan, kuma haƙƙinmu ne mu karɓi liyafanka, ka zo gidana ne. Sai ce me zan yi da liyafanka? Me zan yi da ba na son liyafanka? Ya ce a haƙƙinka ne, ci da sha da wurin kwanciya da komai da komai yana kai na har kwana uku, haƙƙinka ne, kuma kai bako ne. Alhali shi bai da wani masauki ma mutum.
To da ya ga dai to shi bai da masauki ba, ya ce to mu je.
To shine Imam Hassan ya soke shi a gidansa, shi yake kawo masa abinci ya masa shimfiɗa, ya zo na yana shi bayan kwana ɗaya biyu uku sai fara tana shi wannan kai ka ba mamaki, ba ka ce man kai ne Hassan bai ce ni ne, ba kuma ka ce kai ne Ibn Abi Turab ba, ya ce ni ne Ibn Abi Turab. Shi amma da ban mamaki ni na ga ɗabi'anka irin na annabawa ne. Yace ba abi dan Abi Turab kai ce ni haka ne, kai ka san wane ne Abi Turab? Yace na sani mana, maƙiyin Allah maƙiyin annabi. Yace a Ali bin Abi Talib. Yace eh ai na ji maƙiyin Allah maƙiyin annabi ba Ali ba, Ali bin Abi Talib maƙiyin Allah maƙiyin annabi ba. Sai ce masa haba dan uwa ka karanta alqur'ani? Yace eh na haddace izifi kaza, ya faɗi abin da haddace. Yace ka san qul la as'alukum ajran illa al-mawaddata fil qurba? Yace eh karanta na san wannan. Yace to ka san su wane ne karaban manzo Allah ahlul qurba nan da aka ce a so su? Sai ce na sani man, Muawiya ba. Sai ce to sai na sai Imam Hassan a taƙaice da ya ta mishi bayani, ya ta masa bayani, kaji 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 su wane ne su Muawiya ɗin, kaji kaji shi wane ne Abu Turab ɗin nan, kaji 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 shine dan Abi Talib, Abi Talib ɗin shine ya riƙe Annabi, yana ainihin wan mahaifinsa ne. Kaji yadda aka yi, kaji yadda ya ta mishi bayani, kaji yadda Abu Talib yake, kaji yadda Ali yake, kaji shine ya aure Fatima, ka gani kuma dan Fatima nan ne, kaji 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 ta mishi yake ah. Sai mutumin sai ya shiga kuka, ya shi ji bayani haka, ya ce shi bai taɓa sani ba. Ya ce har yake mai Imam Hassan, ya ce wallahi na shigo garin nan ba wanda nafi da ƙi kamar kai, amma yanzu zan bar garin nan ba wanda nake so kamar ka. Kun ga kuma tarbiyya irin ta iyalan gidan manzon Allah. Wani ya toba maka miyo a fuska, maimakon har awayan sun zaro takobi, Imam Hassan ce a ala rasulikum, ku tsaya inda kuke. Saboda wannan mazlum ne, an zalunce shi ne, an cuce shi, an gwada masa ya ƙi gidan manzo Allah don bai san gidan ba. Wasu mutane kin sun ce su ne iyalan annabi, yana son su. Wanda aka zalunta irin haka nan yanzu mafi yawan al'ummar musulmi an zalunce su a hakan. Za ka ga bil haƙƙi suna faɗa da gaskiya ba su sani ba, bil haƙƙi kuma suna son maƙiya annabi, sun ɗauka mutanen kirki. Ga Imam Hassan ya ga abubuwa, ya sha wahala ba kaɗan ba. Mutane suna ganin kamar rauni yake da shi. Ina Imam Hassan ba rauna ba ne, ƙaƙƙarfa ne. Mai wataƙila a wata munasaba ba wannan ba za ta dace da magana dangane da Imam Hassan ɗin. Da mai na tsawaita magana dangane da Imam Hassan zai magana za ta yi tsawo. A taƙaice kun ji yarjejeniyar nan da aka yi da Muawiya, shi tunanin Muawiya ya za a iya kashe Hassan don kare ya zo ya mutu ya bar shi, tun da yarjejeniyar shi ne in ya mutu to al'amar ya koma hannun Imam Hassan. To shi kuma zai ce ya yarda, amma tunaninsa ai zan kashe ka kan kafin in mutu, na ga yadda za a yi koma hannunka da. Har ya sami wanda aka yi za aiki da ita, wata kuyanga ta Imam Hassan, aka yi mata alkawarin kuɗi, aka ce kuma za ta auri ɗan sarki, in kika kashe shi Yazidu ne zai zama sarki, kuma za ki auri sarki, za ki auri ɗan sarki, kin ga in ya zama sarki kuma ke matar sarki ke. Aka aika mata da guba, Muawiya ya bata guba ta sa a zuma ta ba Imam Hassan ya sha. Kuma bayan da ya sha ya fahimci cewa ta sa mashi guba ne. Amma ya ce kara kashe ta. Duk da ya ɗebe mata albarka, sai ta tafi rayuwanta ma ya zama ta ya ishe ta ya zama jaza'i gare ta.
Aka bar ta kuwa ta taso ta kama hanya za ta je Dimashq ta auri ɗan sarki. Shi kuma Imam Hassan ya kasance yana jinya. Muawiya ya aji masu ɗan rahoto, lokacin ba telefon. Kulli yaumin da safe akwai wanda zai bar Dimashq ya kama hanyar Madina. Kullum garin Allah ya waye akwai wanda zai tashi da safe ya kama hanyar garin Madina. Kulli yaumin akwai wanda zai taso da safe daga Madina ya kama hanyar Dimashq. Ana kawo labari yaya jikin Hassan. Kullum wani zai taso daga Madina, wannan yana tasowa daga ya zo ya mai gurbin wannan haka na suna, wato 'yan rahoton ba mutum biyu ne, mutane ne da yawa. Kullum sai mutum ya taso daga Madina don ya wuce Dimashq ya kai labari kulli yomin. To kasa a hanya da yake da 'yan kwanaki, sannan kuma wasu kuma sun taso don su je su mai gurbin tsofaffin 'yan rahoto. Kafin wani ya tashi akwai waɗansu masu jira. Kullum ana kawo ana ce ai yanayin jikin Hassan ya taɓarɓare, a ce to ai ba zai haihuwa ba. A dara ana nan sai labari mai daɗi ya zo ma Muawiya, Imam Hassan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya masa rasuwa. Muawiya ya kyalkyace da dariya, duk fa da aka dara aka kyalkyace da dariya, wai aka wai kuma sai aka yi sujudan sujudu shukur, aka yi godiya, aka tashi aka yi walha, dan da hantsi ya zo aka tashi aka yi raka'o'in walha, shine ma ta zama sunna. Ana ce wata sallah ana ce mata walha da Hausa. Lallai ba mu santa a sunnan Annabi ba, a sunnan Muawiya ta zo. An asalinta an asasa ta ne saboda murnan Imam Hassan ya mutu. Kuma bayan mutuwan Imam Hassan suka yi masa wani abu. Bayan waƙiyatul Jamal aka yi waƙiyatul Faras. Da Imam Hussein ya ɗauko gawan Imam Hassan zai je bizne shi a kusa da Annabi. Banu Umayya suka ɗauko, suka shiro shiri maya, suka zaro ta kubba. Suka ga cewa to ai muka je mu ce mene, suka sake ɗauko wanda suka ɗauka taraka su waƙiyatul Jamal, suka ɗoro ta a doki aka zo da ita, aka ce mata in kika bari aka bizne Hassan kusa da manzon Allah, wallahi ba za a girmama babanki ba. Ana zuwa za a ce ga manzon Allah ga ɗansa. Suka zo suka tsaya, gashi an zo da gawa za a shiga, suka tsaya suka ce sai dai a yi ruwan kawo. To wanda za shi jana'iza yana ɗaukan makami ne? Kuna cikin kuka, kun yi kuka, kun wanke gawanku, kun sa likafani, kun ɗauko za ku je kabari. A lokacin za ku ɗauki makami ne? Yaƙi ne kuma? Suka sami ainihin mahaya masu rarren takobi a ƙofan da za a shiga a bizne Imam Hassan, in ƙofan kabarin manzo Allah, sun sami mahaya 90 zare da takobba, banda wanda suke kewaye. Ku shiga da shi mu shekar da jini nan ku. Imam Hussein ya ce a'a, ba faɗa muka zo yi ba, mun zo na zo bizne ɗan uwana ne, ni ba faɗa na zo yi. Dama ya yi min wasiya, ya ce in bai yiwu ba, in bai ce in bizne shi kusa da manzon Allah kakansa, in bai yiwu ba in kai shi baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To har Abbas ya ce mashi ita wannan wanda sai musu haƙiƙatar jama'a, kin mana Jamal bai ishe ki ba, yanzu kuma yau kuma zaki mana Faras, yau kin mana Jamal, yanzu kuma zaki mana godiya. Ta ce sauƙan li ahli baitikum.
Je aka bizne Imam Hassan a baki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Hussein ya wallaci al'amari. Ba a daɗe ba Mu'awiya ya zo Madina. A lokacin ya tattara mutane ya ce ga wanda ya ayyana magajinsa, Yazidu ɗansa. Kuma ya sa kowa ya mubaya, kowa ne ya duba ya ga ta ko'ina sojoji ne ɗauke da takubba, kai mubaya ko a fille maka wuya. Aka yi ta ma Yazidu mabaya, amma ya san da wani abu guda, ya san waɗansu mutane kamar guda shida, ya san ba za su yi mubaya ba, ya sani sarai, saboda haka su bai kira su ba. Cikinsu akwai Imam Hussein, ya san Imam Husaini ba zai mubaya ba, haka kuma ya san Abdullahi bin Zubair ba zai mubaya ba, ya san Abdullahi bin Umar ma ba zai yi ba, ya san har mutane dai shida, saboda haka su bai ce musu su yi mubayan ba sam, amma saura kowa an karɓi mubayansu da ƙarfi, shi wayannan sai ya ƙyale su. Sai da ya fita bayan gari, bai kowa zai koma Sham, sai ya ce af, na fita ban yi sallama da wayannan mutane shidan ba, kuma a kira su mu musu sallama. Sai sa aka kira su, sai sa aka ya Shamawa rundunarsa na nan, sai sa aka yi wata haima can daban nasa da shi da Yazidu, sai ya sa shimfiɗu, aka sa shimfiɗu, su mutanen suna hango su. Da suka zo, assalamu alaikum, to na ga kuma na zo kuma Madina mun zo kuma ba mu sallama ba. Nace na manta ne wallahi, ai shi ce ka dai mu sallama da ku, to masha Allah, masha Allah, to Imam Hussein, masha Allah, manyan mutane, to zauna nan kusa da ni, to wannan a'a Ibn Umar ya zazzauna da su, a lafiya lafiya, a kawo a kai a kawo abin sha mana. Ya ɗauko abayoyi duk ya sassa musu, da suka zauna sai ya sama wannan abaya, sai ya sama wannan abaya, sai ya sama ga Yazidu, ga shi, ga wayannan mutane. Mutane daga nesa can suna hango su ana dararraku, ana gaggaisa, to madalla, to alhamdulillah, da Allah ai haƙuri na dai dan kuma yi disturbing ɗin ku dama dai ne a ce kar a koma ne ban sallama da ku, to salamu alaikum, to a koma to a sauka lafiya, a ya tafi. Da suka tafi can kan hanya sai ya ce to jama'a, dama mun karɓi baya gazi da kowa da kowa, in wani banda wayannan mutanen shida da suka yi alƙawarin sai daga baya za su zo gashi ko zo sun yi, to su sun ji abin da ya faru ne? Tun da ba zai ce to duk sun yi mubaya duk cikansu. Saboda haka su shamawa sun tafi akan cewa kowa ma yayi mubaya. To koro maganan zan da yake ya rage mana gobe ne Alhamis, daga shi sai jibi insha Allah, jibi Juma'a. Saboda haka yanzu ne zan fara maganan Ashura, gashi kuma lokaci duk ya ƙure, amma na ga cewa sanin abin da ya faro tiren-tiren yana da muhimmanci, don kasancewa ba Ashura ne aka yi abin ba, an ɗauko ta ne tun daga jahiliyar Larabawa ta shigo musulunci, manzo Allah ya rasu suka dawo da jahiliyarsu. Shi yasa ne muku wannan dan bayani a taƙaice, kuma yanzu ba da lokacin da zan ɗauko muku bayani tiryan tiryan na tun na mutuwan Muawiya da hawan Yazidu da kuma abin da ya ba har zuwa kashe Imam Hussein, wanda shine ya kamata ya zama mun yi a wannan lokaci. Amma shekarun baya abin da muka yi ta yi kenan, kowa kuma mun ta karanta wannan a baya tun daga lokacin da Yazid ya hau karaga da kuma abin da ya biyo baya har ya zuwa kashe Imam Hussein. Har wallahi akwai bayani ma da bayan kashe Imam Hussein abin da ya biyo baya shi ma yana da muhimmanci a sani. Wataƙila ma shi wannan zan yi a sharuwan tsuntsaye ne in tsallake wannan dogon labari na waƙen Karbala in mana abin da ya biyo baya din, din shi ma akwai darussa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ya Husaini.
Zurfin tunani sai na ya yi rauni dan yawan begen Husaini har idona, dan yawan saukar sun gagare ni, kunnuwa na sun jiyo ni yekuwar Maula Husaini. Na ji murya kai tana ce shi ake kuka ni, wanda ya biye uwata to ya zo shi ya taimake ni. Gani nan a cikin sahara, karnuka sun kewaye ni, sun hana ni sha ruwa ma, jikina ya yi rauni. To ku zo ku taya ni yaƙi, ni ina shi Husaini. Ya Husaini, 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 ya Husaini. Makiyana sun kashe ni, aina antum shi'ati, makiyan suna su hallaka ni, sun kashe Zahra uwata, ya kwani ma za su bar ni, sun kashe Haidar ubana, har da Hamza kisa na muni, sun kashe mana ɗan uwana, yau abin ya zo gare ni, gani na fata a tarko, fadirai na sun kashe ni, sun tare mu da ni da Zainab dan su motsa fushi da gaba babu baya, yanzu wa zai taimake ni? Gashi ba Manzo Muhammad, to bare ya taimake ni. Babu Haidar, babu Hamza, babu Haidar, babu Hamza, aina ansarul Husaini? To ina shi Muhammad, wane ne zai taimake ni? Ya Husaini, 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 ya Husaini. Ni Imamu Husaini ina ne in kira ku taho gurin nan, don waɗannan fajirai ne, zuciya ta su ba ƙanana. Na gaya musu na bayani don su sanni su ga na wannan. Fi sani ni ne Husainu ɗan Amirul Mu'minina, ɗan gidan Zahra Batulu bintu khairul mursalina. Ni faɗa ne kun Khadija Ummul Mu'minina. Fi sani ni ne Husaini ibn khairul